Ina hukuncin wanda ya bi sallar isha'i tare da liman, daga baya kuma ya yi sallar magariba saboda an haɗa sallah, bai samu magariba ba tare da liman? A to dama ba ka kashewa? Na dama ka karantar da shi yayi. An haɗa sallah ne, ka iso an gama magariba za ta da isha'i, me za ka yi? Za ka bisa isha'i ne, za ka tada taka daban ne? Za ka bisa isha'i ne, ya ka gama sai ka yi magariba. An mace na karatu? A to ai kuma an ce wa tartibu bainal fara'idi, to yi karatun ma'al me ba karanta zai bane ba, ma'al qudra. A jeranta sallolin a yi magariba kafin shayi wajibi ne, amma menene ma'al qudra? In ji mai ziya ko mai mutu zara kai faɗi in akwai iko. Shi yanzu yana da iko, wannan iko bai da shi, don bai halatta ta da sallah masallaci ka kuma ka ta da taka. Shi sa duk mazhabobin gaba ɗaya kan wani ma barazana ce to mu malikiya ƙarya yake. Duk mazhabobin guda huɗu aka suka ce cewa in ka samu ana sallah a masallaci, to wanda ake yi ta zaka bi. Har malikiya aka tafi, sai dai in sama sama ka karanta malikiyar. In aka gama wannan, to sai kai wanda ake bin ka. To duk sauran mazhabobin guda uku shikenan ba kare bin da mu. Malikiya sai ce sai kuma ka sake wannan wadda aka yi tare da kai. Kun gane karatun? Ka samu ana shayi baka yi magarba ba, sai ka bi shayi. In aka gama sai ka yi magarba. To yanzu kuma suka karo wata ishayi din, suka ce dalili shine ai dole a yi magarba kafin ishayi. To an ce to wancan da kuka ce tare da suka ce wannan nafila ce, zai mai da ta nafila. Sauran malamai suka ce a ai Allah ya farlanta mai sallar isha'i sau nawa ne a rana? To yayi ko bai ba? Sadakallahu lazim.